Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe. A yau muna 24 ga watan 4 2022, kamar yadda kuka saba a kowane lokaci kuke jin mu da shugabannin dambe na gargajiya a Najeriya. A yau gani ga sarki, wato Mamman Bashir Ɗanliti, kamar yadda a baya kun ji mu da wato ɗan Sokoto na jihar Katsina. To yau gani ga sarki na masu aikin dambe a Najeriya, kuma za mu tattauna da shi akan harkokin wasan dambe da ci gaban da ya samu da abubuwa wanda ya faru a cikin wannan gari namu mai albarka, jihar Kano, kamar yadda kuke kallo. Amma dai kan ce komai, sarki da kun riga kun san shi, sai dai miƙa masa microphone don ya gaisa da al'umma masu kallon mu kamar yadda kuke kallo kafin mu ɗora.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin, alaikum salam.
Al'umma na duniya gabaki ɗaya, Najeriya da ƙasashen waje, muku barka da azumin Ramadan da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka 2022, kuma 24 ga watan April. Yanzu azumi yana 22. Yanzu muna shirye-shiryen tafiya damben sallah na 2022. Da haka muke gada al'ummar Najeriya da ƙasashen waje ga baki ɗayansu, muna musu barka da wannan lokaci da Allah ya sa muka gan shi.
To alhamdulillah, sarki na masu aikin dambe a Najeriya. Mun gode Allah, wato sarki, mun ji wannan gaisuwa da kai wa al'umma a ƙasa gabaki ɗaya. Sarki, akan harkar wasan dambe, kamar yadda muka sani, mun ji cewa sabon tsari wanda muka fara jin sama a nan jihar Kano daga bakinku na registration na 'yan wasa. Sai har yanzu ba mu ji jihar Kano ta ce yau ga 'yan wasan ta gashi waɗanda ta siya da waye, amma mun fara ji kamar a jihar Katsina sun yi ma su siyi wasu 'yan wasa, amma ba mu ji jihar Kano ta ce komai ba, kuma a bakinta muka fara jin wannan a ainihin wannan sabon tsari wanda ya fara fitowa. Sarki, me zaka ce wa al'umma?
To alhamdulillah, ka san ita duniya dole akwai ma duk ilimin ka akwai masu ilimi a gaba da kai.
Gaskiya.
Kuma komai ake yi ana yin lissafi ne. Idan ka lissafa ka dawo, ka sake lissafa ka dawo, sai a duba a ga menene wanda ya kamata na ci gaban al'umma. Ba wai zaka duba ci gaban kanka ba ne, zaka duba ci gaban al'umma ne. Na farko muna nan akan bakanmu na siyan 'yan wasan da za su yi wasa, ya zama da cewa wasan ya samu ci gaba. To amma wannan karan abin da ya sa muka yi shiru da 'yan wasa, na farko muna duba yanda shi wasan ma yake gundarinsa a Najeriya. Sannan ita jihar Kano gari ne wanda kowane ɗan wasa da yake tasowa ta nan yake fara fitowa a san shi a duniya. To kuma a duk shekara akwai biki da ake na mai girma gwamnan jihar Kano da kuma mai martaba sarkin Kano. To yanzu za mu tafi ga wasa na mai girma gwamnan jihar Kano, kuma gashi mun samu ƙarin wani wasa mai mahimmanci na Murtala Sule Garo. Shi ma ya ba mu mota da sunan musata competition na ƙasa gabaki ɗaya. To abin da ya sa muka shiru ga siyan 'yan wasan nan, idan muka zo muka ce za mu siya, akwai 'yan wasa da suke sababbi daga yankin Daura da sauran birnin Kebbi da sauran jihohi, Kaɗeja da sauran me menene. Idan muka ce za mu sai dan wasa, kaga ba mu ba wa sauran 'yan wasan nan dama ba da za su fito su buga wannan competition din, ba mamaki da sunan wani zai bayyana a cikin duniya gabaki ɗaya. Shine sa muka duba masana irin su Mamman Skifa da sauran masana kan harkar dambe, suka ce to ya kamata mu ga cewa mu bari mu gama wannan competition din tukuna, mu ga sababbin 'yan wasan da suka fito da wanda suka zo suka yi fasa. Kuma wasu 'yan wasan ai a wani gidan suke buga dambe, amma kuma suna so su halarci wannan wasan don su ma lokaci ya sa a yi da su. To kaga idan muka ce kuma za mu sai 'yan wasa yanzu, kaga ba za mu sai 'yan wasa na wani gida kuma da wasu 'yan wasan kuma ba su samu dama su buga wannan wasan ba. Shine sa muka ce mu dan saurara mu ga abin da wannan kuma competition din da zai ba da. Kuma jihar Kano da mun can.
Idan aka ce an zo ana waye wasan sallah, za ka ga 'yan wasa sun taru da damuna su taru, kaga ba za a san 'yan wasan da za a siya ba. Shine suka ce mu dan saurara mu ga mai da competition din zai ba da. In ya so ana cikin competition din kuma sai ya sayi 'yan wasan da ya kamata.
Wanda za a siya. To sarki, alhamdulillah, ka ce dai jihar Kano wato akwai shirin da take yi muhimmi akan wannan abu. To sarki, duba da cewa mun ga cewa kun kamar yadda ake siyan gagarumin wasa a jihar Kano duk shekara na sarauta, gashi nan dai daban-daban wanda ake a jihar Kano. Mun ga cewa ga kuma wannan sabon tsari wanda kuka zo da shi na siyan wasa. To sarki, kamar yanzu akwai 'yan wasa da yawa wanda suke son za su zo su yi wannan dambe na sarauta a jihar Kano, kuma sun yi rijista a wata jiha, sun yi sayanan da su. Sarki, ya za ku yi da wannan?
Shi ne sa muka ce ai yanzu zuwa wannan sallar tukunna za mu ga menene wani dan wasa ne za mu siya, wane ne ba za mu siya ba. Saboda idan a ce akwai dan wasa ya an sai dan wasa wani wuri, muna iya kiran shugaban wurin mu ce to ga dan wasan kai na so competition, ya yadda ya amince ya zo, sai mu bar shi ya zo ya yi buga wasa. In bai yadda ba kuma sai mu ci gaba da wasa da iya wanda muka samu.
Ya wayanda suka zo suka halarci jihar Kano kenan. Sarki, a baya da yawa mutane suna cewa a jihar Kano an yi dambe kala-kala daban-daban da yawa wayanda suka yi. Ko sarki zai iya wa masu sauraren bayani ɗan kaɗan daga cikin irin ci gaba da aka samu akan harkar wasan dambe, musamman na ɓangaren harkar damben sarauta da ake da kyaututtuka da 'yan dambe suka samu na alkhairi? Sarki zai ɗan yi mana wani ɗan bayani kaɗan daga cikin abin da ya san. Daidai da ni ma na zauna a tun lokacin da na zauna na yi analysis da irin kyaututtukan da na yi tsaya na yi wannan analysis, na bi na binciki tarihin abin da ya faru a jihar Kano na wannan competition da aka yi na a jihar Kano gabaki ɗaya. Kuma na san cewa hakikanin gaskiya wannan abin haka yake. To amma saboda masu saurare su san yadda abin yake, muke so mu fito da shi su tabbatar a cikin jihar Kano. Shine muka ce za mu zo mu ƙara tambayar sarki wannan abin ya yaƙinin wani abu, ko da sarki na san dai zai iya manta wasu, ba mu sani ba ko ya riƙe wasu. A taƙaice sarki zai iya wa masu saurare bayanin wannan abu.
To jihar Kano dai gari ne mai albarka, kuma gari ne na jami'ar dambe a Najeriya. Na farko, abin da jihar Kano ta yi akan harkar dambe yana da yawa. Dan ya wuce a irga. Amma da ke kai Musbahu Kano, za mu ɗauka mu baka a rubuce, wanda kuma kai ne ya kamata ka zauna da kanka ka yi wa kanka tambayoyi kuma ka ba kanka amsa. Na farko dai, abubuwa da ci gaba yanzu ma aka fara. Tunda muna ganin a wannan shekarar da ta kama, ba mu yi dambe na Murtala, za mu yi na gwamna, za mu yi na sarauta, sannan kuma za mu yi na shugaban jam'iyyar APC shi ma. To muna da kuma muna da wasa tsakanin ƙasar Sudan da Najeriya gabaki ɗaya. Duka muna da wasanni da yawa wanda ya kamata mu yi. Duk da haka dai komai da tsari dai, idan akwai tsari a cikin shi za a inganta shi ya yi fiye fiye da yadda, amma arzikin dambe kai da kanka zaka ba mutane bayanin abu.
Eh, hakikanin gaskiya ne sarki, na yi ɗanyi wani bincike kuma ina nan ina kan yi insha Allah rabi. Wannan bincike da na ɗanyi a wannan daga farkon history tasowar wasan dambe inda ya fara samun ci gaba a jihar Kano, mun sami kyaututtuka da yawa. Don na ɗanyo ɗan rubutun wasu kaɗan daga ciki ma kafin na zauna ma in fito da abin gabaki ɗaya a wannan lokaci. Dan a ɗan kaɗan daga cikin abin da na rubuta a farko shine, ni a gani a lissafina na farko, a farko mun ga cewa a dambe wanda aka fara yi a jihar Kano da 'yan kyaututtuka da 'yan damben da suka samu kyaututtuka wanda ba za mu manta da su ba a wannan lokaci, akwai kamar su Shukurana, wayanda ma an ga damban su daga baya baya na can baya, wayanda aka ce yanzu sun riga sun ɗan yi ritaya, su ma mun ga da cewa duk sun samu wani muhimmin abu a jihar Kano. Akwai Shukurana ya samu mashin mun gani, sannan ga Tsalhama Gobiri makaɗi, shi ma mun ga ya samu mashin. Ga Tsalhama Gobiri a Ken, shi ma ya kuma samu mashin har sau biyu a jihar Kano. Dogon Auta, wato yayin Abdulrazak Ebola, shi ma mun ga ya samu mashin a fadan ban baya baya ma kafin a zo na wannan lokaci. Sannan kuma akwai dan shagon baban gida, shi ma ba za mu manta ba, mun ga ya mota. Akwai Sarki Usaini, shi ma makaɗin damba ne, mun ga ya samu mota. Akwai labaran ya samu mashin. Akwai Sha'aike, shi ma ya samu mashin. Akwai Coronavirus, shi ma ya samu mashin. Akwai Shagon Dan Aliyu, shi ma ya samu mashin.
Sannan akwai muto da ɓangaren damben sarauta wanda aka buga na farko na jihar Kano wanda aka fara yi, akwai shi Audu. Muto da damben sarauta wanda aka fara yin sa a jihar Kano na farko, akwai shi kansa Audun Tunga, mun ga wanda shine ya fara samun mota, wato Ali Kanin Bello ya masa dan Galadima ya samu mashin. Sannan akwai Abdulrazak Ibola, shi ma ya samu mota. Bagon Sanin Kurna ya masa dan Galadima, shi ma ya samu mashin. A wa'annan lokaci dai ciya muka ce lissafo wannan zami lokacin ma zai kure mana kafin mu zauna muhimmiyar wata hira, za mu fito da duka wannan lissafi na tarihin jihar Kano. Me za ka ce da wannan ɗan takaitaccen ɗan rubutu da muka yi akan wannan?
To Musbahu, ai abin da kake lissafawa, idan kana maganar lissafin wanda suka samu arziki a damben jihar Kano da shigowar mu dambe, za ka lissafa za ka kwana kana yi ne a nan.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abubuwa wanda mun gode Allah Musbahu da Allah ya yi mu kuma ya sa muna son ci gaban dambe kuma muna samun ci gaba. Wannan lissafin da kake yi, idan ka lissafin mota, kan wanda suka samu mota, kan wanda suka samu gidaje, kamar wanda suka samu filaye da fara damben mu a jihar Kano, to mun wuce inda za ka yi lissafi saboda ya zama teku ne, kuma ana kan abubuwa ma ba wai an daina ba ne. To da haka idan ana magana ci gaba a Najeriya gabaki ɗaya, inda za mu samu sponsor ma, za mu samu tallafi wanda zai inganta mana rayuwa ko a gwamnati ko a kamfani, to kila da mutanen za su yi arziki a harkar damben nan suna da yawa. Yanzu kamar duk da ake cewa ya gaji an ce wai idan mutum ɗan dambe ya gama dambe, menene ya kamata ya yi? A wasu na ba comment ya kamata a ce an nemo wani tallafi da za a taimakawa tsofin 'yan dambe sun daina.
Gaskiya ne ciyaman, wannan magana kamar yadda mutane suke yin comment, akwai wayanda suke cewa ya kamata a ce game da duba da cewa sun ga jihar Kano tana ƙoƙari akan fito da sababbin abubuwa akan harkar wasan gargajiya, to akwai 'yan damba wanda idan sun riga sun yi wahalar damba sun gama, za su zo ba fansho ba garatuti. Suke cewa wani ƙoƙari ita ƙungiya yanzu take tanadarwa 'yan dambe wanda suka gama wahala dambe kuma suka dawo ba sa dambe a wannan lokaci, sarki me zai ce?
To na farko, kamar yadda aka zo aka ce siyan 'yan wasan nan da za a yi ma, to ƙalubale ga tsofin 'yan dambe. Na farko za a ɗauko da abin da ka zo kana yin shi babu underground. Da abin da za ka yi gini, idan ka baka yi concrete ba, ka yi DBC ba, ka yi gini mai kyau ba, zai rushe ne. Na farko ita rayuwar damben ma, na farko gini ne ba a yi mata na mai kyau, shine sa ƙarshe sai ga mutum ya rushe. Na farko ba ladabi, ba biyayya, ba da'a, kuma sannan babu bin doka da oda. Gani kake kamar idan kana lokaci kana samun abin da kake so, ba za ka daina lokaci ba. Kuma dole ne sai ka daina. Inda kake kana ja ka ji ƙarfi, rana ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. To da haka yan damban su da kansu ba sa tsayawa su tsara wa rayuwarsu da cewa wannan abin duk ba abin da ba a gina shi ba akan turba ta gari ba. An yi ladabi, an yi da'a, an yi dokoki, ka san na gaba da kai, kaga kawai sai dai kamar mutum ne yana aiki na gwamnati. Dole idan kana aiki da gwamnati kana level 4 ka kai level 5, aiki ne zaka yi ta yi ba ji ba gani, sai ƙarshe za ka zama level ka tafi kamar shekara 30 zaka samu ɗauki fansho, ba ka ɗauki karatuti. To kuma kaga kamar idan kana kwanta za ba kuɗin ne ka cinye. To na farko, to haka shi harkar wasa yake, idan ba a ƙoƙarin an gina shi a cikin tarbiyya ba da foundation mai kyau ba da da'a ba, sai ga dan wasa ya gama wasan ya tafi ba fansho ba garatuti. To mu abin da muke cewa dan kowane sport a duniya dama ana amfani da lokacin ka ne, lokacin da kake yi kana yi har za ka kai level din da za ka aje wani abu. Mu ne a nan jihar Kano muna ƙoƙarin yadda za a yi cewa a san yadda za a yi yan wasan nan a gina musu rayuwarsu mai kyau, su samu tarbiyya mai kyau, ya zama da cewa idan ma ka gama wasan ka za ka je kai sana'a wadda za ka dogara da kanka. Kaga kamar a taƙaice muna dambe, mu ce a ce a gidan dambe an samu naira 50,000, an samu 200,000, a ce an raba 150,000, an aje 100,000, ya ala ɗauko yara masu tasowa ana koya musu sana'a, su je su sai da sana'a su dawo, a sa su a makaranta. Kaga duk wannan za a samu in ka ƙarfin kai ja da ba da mun ka iya sana'a za ka je kai. To sai muka kuma su 'yan wasan nan duk wanda zai musu wannan abun ma ba wai sauraron suke ba, su sun fi son wanda zai zo ya ba su kuɗi yanzu yanzu nan su kashe, kuma ba wanda zai dora su akan abu. Yanzu kai nan ka Fara lissafawa cewa wane ya samu mashin, kamar irin su Shukurana lokacin da Alhaji Bayari ya shana arobar mai ba su mashin ya ba ga sanan dai a cikin lokacin muna yi ɗin nan dai an samu kyaututtuka har shagon ma da aka duba za ka ga shi ma akwai inda ya samu gida. In ka zo wurin gida lokacin da ya yana da ƙarfin sa ya yi an mai ajo, mun karɓa kuɗin mun hana an je an sai mai gida a Huntuwa. Duka akwai waɗansu.
To ciyaman, misali a kamar misali a inda kake lissafi kamar wanda muka ɗakuro wa'yancan a baya ma nan mun ɗan kuma binciko wasu kaɗan daga ciki, saboda mun ga cewa hakikanin gaskiya da yawa dan na bayan nan su ma yanzu yara yaran su dan zaburo su yi ƙoƙari su ga abin da na baya suka yi suka dan samu, su ma su yi ƙoƙari su samu. A binciken da muka dan ƙara yi na ɓangare na biyu, akwai 'yan dambe wayanda yanzu sun daina dambe kuma wasu suna kan yi, sai dai za mu ce tuwansu baya kan dawo akan luransu baya kan dawo. Mun ga akwai wanda suka yi filaye suka yi gidaje, kamar daga ciki akwai wanda muka dan yobo a wannan lokaci. Akwai ainihin ku kungiyoyi, mu fara ta ƙungiyoyin dambe. A ƙungiyoyin dambe akwai Shafi'u Ali, shi ma mun ga Allah ya bashi gida akan harkar wasan dambe. Sannan akwai Dan Mamu, shi ma ya sami gida. Akwai Nura, Nura ƙungiya, shi ma mun ga ya sami gida. Akwai Shagon Gwagwarwa, wato dan dambe ne wanda shi ma mun ga a harkar dambe Allah ya sa ya sami gida a jihar Kano. Ga Shagon Sawun Kura, shi ma mun ga ya sami gida a jihar Kano. Ga Bagon Sanun Kurna, shi ma banda kyaututtuka da ya samu a baya na motoci, shi ma mun ga ya sami gida akan harkar dambe a jihar Kano. Ga Yalo Dan Wudil, shi ma mun ga ya sami gida a jihar Kano. Ga Manca, shi kansa mai kula da ba da kuɗin 'yan dambe, shi ma mun ga ya sami gida a jihar Kano. Ga Coronavirus, yaro wanda ya taso a wannan lokaci, shi ma mun ga har ya sai fili da ƙoƙarinsa a jihar Kano. Ga kuma Sha'aike, shi ma mun ga banda shi ma babura da ya samu a baya, shi ma mun ga ya sai fili a jihar Kano. Ga Autan Mamman, a wanda shi ma mun ga a wannan kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba a wannan dambe da ya yi, shi ma mun ga da ƙoƙarinsa da kuma zuwa da jihar Kano da ya yi, Allah ya taimake shi ya siyi fili a jihar Kano. Ga kuma Mola Mola, shi ma mun ga ya siyi fili a jihar Kano. Ga Labaran Dan Kwamba, shi kantar kama ya yi gida a jihar Kano. Ga Bagon 'Yan Sanda, shi ma dai a lokacin da yake wannan sharafi nasa a jihar Kano mun ga ya sai fili. Ga Ebola, shi kuma Allah ya taimake shi, shi ma lokacin yana sharafinsa a jihar Kano mun ga yayi gida. Ga Alim Bata Isarka, shi ma ya sai fili a jihar Kano. Ga Dan Sama'ila na Shagon Alabo, shi ma yana cikin wannan dan wanda muka ya fito a wannan lokaci. Ga Shagon Dan Bature, wato Lalata Gwani kenan, shi ma mun ga yayi gida a jihar Kano. Ga Sanin Kurna, wato coach kenan mai rabon mai coach, mai coaching din yan damben arewa, shi ma mun ga ya samu fili a jihar Kano. Ga Musa Mai Roƙo, wato wanda yake roƙon gidan damben jihar Kano, shi ma mun ga ya samu fili a jihar Kano. Ga Sarkin Gida, Allah ji kansa, na Jafar Kura, wato shi ma ya sami gida katarkab a jamban Kano. Ga kuma wato Garkocin Do, shi ma za mu sawo shi a ciki, shi ma ya sai fili a jihar Kano. Ciyaman, wannan fa lissafin namu yana da yawa, idan muka ce za mu ta lissafo su za mu cinye lokacin mu. Su ma dai mun yabo su ne kafin mu yo list ɗin su gaba kiɗe mu fito da su insha Allah rabi. Akwai tambayoyi ma da za mu yi wa mutane akan wannan program da za mu shirya. To ciyaman, wannan ci gaba da Allah ya sa aka samu a jihar Kano, a kaɗan daga cikin wanda muka ya fito, me zaka ce wa al'umma?
To ai na gaya maka cewa yanzu Musbahu zaka iya kwana kana yi ne. Na farko akwai wanda suke tambaya, akwai wani ma da na same shi yake tambaya cewa wai idan mutum ya bar dambe, irin su Shagon Mada, irin su waye, mai aka musu? Duka yanzu idan ka duba tarihi za ga duka wanda ya zauna da mu a nan jihar Kano, wanda yake tare da mu a jihar Kano, ba wanda bai amfani damban da muke yi a jihar Kano. In dai ka zauna da mu sai ka ga ci gaban da ka samu a jihar Kano. Na farko idan ka fara lissafawa ka manta waɗansu da yawa. Ba za mu ga in ka tsaya kai nazari za ka ga waɗansu da yawa sun yi. Shine muke gaya maka ai fansho da garatutin da aka samu, idan mutum ya ce ya za a yi fansho da garatutin, idan wanda suke da wannan abu na iya amfana. Mutum nawa wanda suka yi damba a da ba su samu wannan abu nan ba?
Gaskiya ne.
Yanzu gidajen damba, mutum dan gidajen damba nawa ne wanda ba su abu nan ɗinsa? Mu muna gaya wa al'umma muna riƙe da yan damba da tsakani da Allah, kuma muna ɗora su akan turba ta gaskiya ne, dan wata rana waɗansu ne ba mu ne ba. Na farko ga kai da kanka ma yanzu ka ɗauko tarihin da kanka ke lissafa wani yayi kaza, wani yayi kaza.
Gaskiya ne.
To kafin mu tafi kenan, in mun tafi ma za ka lissafa, za a ce wani yayi kaza, wani ya samu kaza.
Gaskiya ne.
Mu dai abin da muke so da yan dambe su mai da damben nan sana'a ne, su inganta shi, kuma yanzu zamani ya canza, dole sai muna kawo abubuwa na zamani a cikin harkar dambe. Muna komai da zamani ke tafiya sai Jujjuya shi kamar na zamani, mu yi wannan, mu gobe mu gyara wannan, jibi mu gyara. Kam sayan yan wasan nan yana nan, dole sai mun sayi yan wasa wanda za mu ƙara inganta wasu, don ba sayan yan wasa muka kullum za mu zauna a jiya a yau ne. Amma muna nan muna nazari ne, muna duba wane za mu siya, waye wanda bai kamata ba za mu siya ba. Da haka ni ina ganin cewa duka ɗan dambe da yake Najeriya ga baki ɗaya, ka yi biyayya, ka yi da'a, ka tabbatar cewa abin ya fa ci gaba. Yanzu yadda ka lissafa waɗannan, wani ya yi kaza, wani ya samu kaza, wani ya samu kaza, kowa fa wuce ya zai ma. Kana yi lokacin da kake yi ka yi, in ka ja kana jin ƙarfi, tana ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Amma mu dai muna gaya mu cewa duk wanda yake son ya amfana, kuma ba za mu lissafa cewa waɗanda suka samu kuɗi ba, wanda kuɗi zai ka lissafa wanda suka samu abubuwa da yawa suna nan da yawa, kuma ba a daina ba. Da haka muna gaya wa 'yan dambe da shugabanni na masu kallo a sports a Najeriya, dole ku ba mu haɗin kai, ku ba mu goyon baya, mu ci gaba da discipline da da'a. In Allah ya za mu kai gaci, in Allah ya da za mu kai inda ba a tsammani ba a dambe na Najeriya.
Gaskiya ne. A to masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, har yanzu muna tare da wato sarki na masu aikin dambe a Najeriya, wato Mamman Bashir Ɗanliti. Kun ji inda muka ɗan tsazzakulo wasu daga cikin waɗanda gwanaye wanda suka samu alkhairi a cikin jihar Kano, wanda ba za su taɓa manta da damben jihar Kano ba har ila yau kiyamati, in dai ba mutuwa suka yi ba, saboda ci gaba da suka samu da abubuwa da suka samu na alkhairi a wannan lokaci. Kuma muna fatan yara na baya wayanda suke cikin wannan yanayi na dambe a yanzu su ma su kwatanta, su zo su tsaya tsayin daka su yi, su ma su samu abin da suka samu a wannan lokaci. A to sarki, yanzu misali akwai kamar a maganar dai da ka faɗa, tunda dai mun ji ka ba da mafita a ƙarshe, yadda ka ce kamar su tsofaffin 'yan dambe dai mu da kansu yanzu, kamar yadda ka ce akwai ƙoƙarin da kuke yi ku yi abin nan ɗinsu, so siyaman kuna so ku yi mata wata gidauniya ne a ƙarshe, ko kuma tun daga farko foundation ɗinsu suka riga suka karya foundation ɗin, ko kuma akwai gidauniyar da kuke so za ku tsara musu?
Ai na gaya maka na farko, kai kada kanka ke Najeriya, kakanninmu su ne suka gina Najeriya da noma da sauran menene, kuma har yanzu wannan albarkacin kakannin namu ake ji. Da haka yanzu idan ka ce za ka yi ƙoƙarin sai ka yi aiki ka gina kanka, ka gina yau kanka fasho da karatuti. Amma a yanzu nan yanzu ne muke tunanin cewa za mu tsaya mu yi aiki da su tare don su gina fanshi da karatutun su. Su ma kuma wannan tsofin yan damban, ai kai da kanka ke lissafawa, ai mun taimake su, sun ajiye, ai ya kamata su ajiye, ko ba gane ba. Sai dai dan abin da ba za a rasa ba yanzu, wani muga yayi yaki, wannan ana kiran su, wannan a bisa ajo kuma a tallafe su da wani abu. Wannan ana yi ga yadda su bambarewa, su ma suna ƙoƙarin su yi wannan din. Kaga wannan duka ci gaba ne dai da suka aka samu.
Gaskiya ne.
Amma idan dambu yawa baya jin mai. Da haka yanzu dai ƙoƙarin muke za mu mai kirkiro abin da ƙasa dan a san makomar wannan da za su kare nan gaba.
To, a masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillah kun ji mu da sarki na masu aikin dambe a Najeriya, Mamman Bashir Ɗanliti, a wannan lokaci. Kuma insha Allah rabi ku ci gaba da biyo mu, wannan hira ta mu ce ta farko kafin ma mu zo kakar wasa mu shigo da sallah idan Allah ya nuna mana. Wato a lokacin da za a fara wannan wasanni na jihar Kano na sallah, a masu kallo da sauraron mu ku zura ido, insha Allah rabi za ku ga wasanni na matasa na ci gaba sosai a wannan fili namu na jihar Kano, kuma wasanni na dambe ga sunan insha Allah rabi. Ni na dai naku Musbahu Kano, a koda yaushe ku ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda za ku dinga samun abubuwa da kuke so a koda yaushe. Mun gode sarki, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.